Wannan lamura ko wannan lamarin, kamar sati 3 da suka wuce na yi wata huɗuba a masallacinmu na Juma'a da ke Utako, a headquarter wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda na bayyana wa al'umma hasashenmu da tunaninmu ga ita Amerika, domin an kawo mata labari. Don haka shugaban ƙasar Amerika sai ya zamanto bai yi la'akari da irin matsayin da shugabancin da Allah ya bashi ba. An ɗebo labari, wani fasto ya zo ya ce ana kashe Kiristoci, akwai genocide da ke faruwa a Najeriya. To da aka ce an kawo wannan labarin, kuma har ɗan majalisa ya yi sponsoring bill a kan lalle ana cutarwa ko ana kashe Kiristoci ko ana musu kisan ƙare dangi. To wani bincike aka yi tabbatar da haka? Shikenan kawai yanzu da an ba da labari sai zama shine gaskiya? To wanda yake nuna cewa akwai wata ajanda, akwai wata ɓoyayyiyar magana. Domin idan mutum na da ajandan da yake so ya tabbatar, to duniya za ta mishi dariya in bai yi irin wannan bincike ba. Muna kallon Amerika kamar ƙasa ce mai hankali, ƙasa ce wanda Allah ya bunƙasa ta, ya kai ta wani matsayi saboda adalci da take wa ƙasashe da 'yan ƙasanta da makamantansu. To amma a irin wannan abin da ke faruwa ko suke so su yi a Najeriya, ya sa duniya na ƙoƙarin su yi musu dariya kan wannan. Idan ka ce za ka zo ka halaka ko ka kawo hari Najeriya saboda wannan labarin da aka baka, to me dalilinka? Menene ka bincika har ya tabbatar maka haka? Ko ko labarin kawai da kake so ka ji ne aka gaya maka, za ka kuma yi acting ka ɗauki mataki a kai? To idan ka ɗauki haka, ka zamanto ka yi zalunci. To ya kamata Kiristocin Najeriya su ma 'yan Najeriya ne, muna zaune lafiya da su, muna da kyakkyawan alaƙa da su, sun san wannan labari da wannan faston ya kawo ƙarya ne. Idan ma akwai wanda zai yi kukar ana cutar da shi, ana cin zarafinsa, an kashe mafi yawan al'umma, ai musulmi ne. Shekara da shekaru ga abin da ke faruwa, musulmin ake kashewa. Trump bai taɓa magana cewa ana kisan ƙare dangi wa al'ummar musulmi a waɗannan jihohi ba ko ya kawo musu taimako. Mun kai har ma American da kanta kamar shekaru 3 ko 4 da suka wuce, 'yan majalisarsu suka taso musamman saboda irin wannan korafin da aka yi cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya. Wani daga jihar Benue ya rubuta musu wannan, ba ko wannan faston ko wani, shekara 3 ko 4 suka wuce. Lokacin ba Trump ke mulki ba, mulkin da ya gabata. Saboda haka suka zo don binciken menene yake faruwa. Sai aka kira American Embassy, ta kira mu da kuma wasu daga cikin Kiristoci malumansu. Muka zauna da su, muka ce musu an kawo muku labari, amma labarin ba haka yake ba, ga abin da ake wa musulmi, ga abin da ake wa musulmi a jihohi kaza, ga Kiristocin su tabbatar da haka. A gaban 'yan majalisar suka tabbatar da labarin da muke bayar wannan shine gaskiya, kuma ga wato statistics na waɗanda aka kashe kaza. Suka ce to ai ba mu da labari. Daga nan muka sa a rubuta. Sarkin Musulmi Sultan Muhammad Abubakar sai da ya tura da wakilai zuwa ƙasar Amerika da ainihin wato statistics abin da ke faruwa wa musulmi da kaza da kaza da kaza aka kai musu. Suna da wannan labari. Ni kaina ina cikin wasu delegate da suka je America kamar shekaru 8 da suka wuce akan abubuwan da ya kamata wato gwamnatin America ta sani. Mun je har White House, mun zauna da Secretary of State, mun gaya musu irin abin da ke faruwa a Najeriya na irin cutarwa lokacin issue ɗin Boko Haram da abin da ke faruwa. Dalilin wannan, Obama yana mulki, ya turo da wani envoy ɗinsa zuwa ƙasar wato United Arab Emirates, zuwa Dubai, Abu Dhabi. Aka kira musulmi 'yan ƙungiyoyi daban-daban. Muka zauna da envoy ɗinsu a wannan wurin da jami'un ƙasar ainihin wato United Arab Emirates su ƙara fahimtar yaya Boko Haram, su wa ake cutarwa. A lokacin muka ba su labari ga irin abin da ake wa musulmi, ga irin abin da ake musu. A wannan yankin mafi yawan wanda ake kashewa duk musulmi ne. Muna da wannan rauni a matsayinmu na musulmi, jagorori mafi yawa in abu ya faru mukan ƙara dogaro ga Allah, mu nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato Shigo cikin lamarinmu. Wannan shine tunanin kowane musulmi in wani masifa ya same shi. Amma bai hana ba, idan aka je aka bi statistics da takardun da su American sun sani, mun kai musu, an kai musu wannan kukan, sai dai bibiya lokaci zuwa lokaci. Ba mu tsaya don yin wannan ba. Saboda me? Saboda muna ganin kamar wani abu ne wanda yake an riga an kai kukan kuma sun sani. Sannan ai adalci shine idan su masu bibiyan suka kai musu cewa ga korafi akan kaza, me yasa ba za a gayyace mu ba? Babu wata gayyata ta zo mana. Constitution na Najeriya ya ba kowa 'yancin yi addininsa. Tunda ba Najeriya ba, duk ƙasashen duniya kowa ya baka tsarin kai addininka. Saboda haka sai a matsayina na musulmi da nake addini, kuma mafi yawan rinjayen inda muke zaune musulmai ne, me zai hana mu yi shari'a addinin musulunci? Tunda dokar ƙasar mu ta ba mu dama mu yi addini. Idan ka ce me yasa suke yin shari'ar musulunci ko za su yi shari'ar musulunci, menene alaƙar ka da ƙasar Saudi Arabia da mafi yawansu musulmi ne suke kuma shari'ar musulunci, kuma kake ƙawance, kake abokantaka da su, kuma sannan da yake kana da abin da kake samu a wurinsu, su yin shari'ar musulunci yanzu ba laifi ba ne. Amma musulmin da yake Najeriya shine in yi shari'ar musulunci ya laifi. Wannan lamura ko wannan lamarin, kamar sati 3 da suka wuce na yi wata huɗuba a masallacinmu na Juma'a da ke Utako, a headquarter wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda na bayyana wa al'umma hasashenmu da tunaninmu ga ita America, domin an kawo mata labari. Don haka shugaban ƙasar America sai ya zamanto bai yi la'akari da irin matsayin da shugabancin da Allah ya bashi ba. An ɗebo labari, wani fasto ya zo ya ce ana kashe Kiristoci, akwai genocide da ke faruwa a Najeriya. To da aka ce an kawo wannan labarin, kuma har ɗan majalisa ya yi sponsoring bill a kan lalle ana cutarwa ko ana kashe Kiristoci ko ana musu kisan ƙare dangi. To wani bincike aka yi tabbatar da haka? Shikenan kawai yanzu da an ba da labari sai zama shine gaskiya? To wannan yake nuna cewa akwai wata ajanda, akwai wata ɓoyayyiyar magana. Domin idan mutum na da ajandan da yake so ya tabbatar, to duniya za ta mishi dariya in bai yi irin wannan bincike ba. Muna kallon America kamar ƙasa ce mai hankali, ƙasa ce wanda Allah ya bunƙasa ta, ya kai ta wani matsayi saboda adalci da take wa ƙasashe da 'yan ƙasanta da makamantansu. To amma a irin wannan abin da ke faruwa ko suke so su yi a Najeriya, ya sa duniya na ƙoƙarin su yi musu dariya kan wannan. Idan ka ce za ka zo ka halaka ko ka kawo hari Najeriya saboda wannan labarin da aka ba.